To ni dai tsakanina da Allah, ga da na gani mutum shidda na gani waɗanda sun rasu. Na san guda uku sani na kwakware ma, don guda ma makocinmu ne, biyu kuma guda uku kuma na san su, huɗu kenan wanda ni na sani. Biyu kuma akwai wani yaro ƙarami bai wuce shekara 8 haka, an kashe shi. Sannan akwai wani mutum wanda aka kashe, yana tunanin majin ɗan sado yake, Bahaushe ne, an kashe shi. Har ma yana farta cewa don Allah a taimaka mashi, inna ta ita ɗaya ce gare shi, kuma ya hito ne zai je wurin ba da abinci, barayi suka halbe shi, kuma wallahi mutuwa zai. Dan Allah a taimaka mashi, a taimaki inna ta ko da ya rasu.
A me sunanka?
Sunana Musa Bala.
Musa Bala, kai ɗan asalin ina ne?
Mu ƙauyukan nan Saro muke.
To yau an ce a tsakanin Magami da Gusau akwai wata aika-aika da an kama al'umma wannan yankin. Kuma an ce kai kana ɗaya daga cikin waɗannan mutane da kun ka sha da kyat a hannun 'yan bindiga. Labarta mana abu ya kasance.
Eh, lallai abin ya kasance ne mun dawo mu an mana escort daga ɗan Saro, soji su mana escort. Mun zo nan Magami, to daga nan Magami sai muka ce bari mu cike nan zo ne, saboda wani lokaci 'yan sa kai suna escort, sabanin mu samu mu zo mu Guso da wuri kan mu rice mana a matsayin mu na matahaya. To mun zo nan zo ne sai 'yan sa kai suka mana escort, mun wuce ke mana taya mana taya da motoci da yawa, wasu 'yan sa kai baya wasu gaba. To muna tsaka taya mun zo nan tsakiyar Dogon Sanci tsakanin Tofa da Zonai, kawai sai suka hito barayin, suna hito sai suka buɗe ma 'yan sakan wuta, sai suka kama halbe halbe tsakaninsu. To nan dai suka halbe wasu 'yan sa kai mutum uku, kuma sun mutu har la'ila. Saura kuma suka wace ga dajin saboda 'yan sakan ba su da yawa, ka fahimta? To kawai mun kuma mun yi cikin daji muna ɓaɓɓoyewa, ana nan ana nan kawai sai muka ji halbe halben ya ɗan lafa. To mun wace keke nan ga titi, ana tunanin barayin kamar sun wace kenan ne. Allah kawai sai kawo mana wani kuma, shi kuma ya fito daga can wajen Magamen, yana uzuri ya cimma escort din da mashin yake, yana zuwa kawai aka ce mashi da Allah ga wani nan wanda aka halba ga hannu, ya mai da shi ya koma da shi can Magami a mai magani. To ya koma da mashin din shi, yana ƙoƙari da mashin din shi ya goye mutum, ya goye mutum, ya sa tsakiya. Ana nan kawai sai barayin can ne ma suka tara shi mai mashin din, don mu ma tunanin ma gaskiya sun kashe mai mashin din, ashe ba su kashe shi ba, sun dai buɗe mai wuta ne. Allah taimake shi ya yi kwana. Duk da haka nan dai gashi suna halbi ne, Allah dai tsare ba ta yi tasiri gare shi ba, sai ya kwana ya dawo na cikin mutane. Shi ma kama ce mutane don Allah kawar wanda ya koma a dan tsaya nan a babba zuga daji, kowa ya samu inda lallabe. Ana nan kuma sai aje mashin din shi gehe, ya kama ɗaukar abin gan mutane riguna wanda ka halba, yana yayyagewa yana ɗaɗɗore musu jina nan.
A kai da yake ga nauni gabanka, gawan mutum da ka ƙirga a wurin?
To ni dai tsakanina da Allah, ga da na gani mutum shidda na gani waɗanda sun rasu. Na san guda uku sani na kwakware ma, don guda ma makocinmu ne, biyu kuma guda uku kuma na san su, huɗu kenan wanda ni na sani. Biyu kuma akwai wani yaro ƙarami bai wuce shekara 8 haka, an kashe shi. Sannan akwai wani mutum wanda aka kashe, yana tunanin majin ɗan sado yake, Bahaushe ne, an kashe shi. Har ma yana farta cewa don Allah a taimaka mashi, inna ta ita ɗaya ce gare shi, kuma ya hito ne zai je wurin ba da abinci, barayi suka halbe shi, kuma wallahi mutuwa zai. Dan Allah a taimaka mashi, a taimaki inna ta ko da ya rasu. To ana nan sai aka kira numba inna ta, wai aka kira numba ta, sai na ɗauki numba na muna waya da wanda ya kira, nake ce mashi to ga ɗan uwanku na cikin wani hali an halbe shi, amma inda rabon zai rayu kuma ya addu'a. Suka ce min to ba mu Allah. Daga baya sai suka ƙara kiran number, sai yana magana nake jin network nasu ma bai shiga da nake so, sai na ɗauki numba ta waya ta na sa numba ta, sai na kira, sai na faɗa musu cewa ga halin da ake ciki, amma don Allah su ci gaba da addu'a. Ana nan to sai wani ban Allah kuma kama kiran ma'aikata. Na tabbata akwai mutane sun kira ma'aikata, ba ma mutum guda ba, da na Magami da nan wajajen Jangemi an kira ma'aikata. To ma'aikatan sun ce za su zo, amma dai ga wani lokacin gaskiya ba su zo ba, sai can daga baya bacin ma duk abin ya sha ma, wasu ma duk sun yi da ma mutuwa, wasu daga cikin akwai wanda aka halba ga gaba nan ma mutum guda da mutuwa. Daga baya gudan bai da mutuwa ba, aka ɗauke shi lokacin da sojin suka zo na Magami. Wannan egwa ɗin guda ta zo, ƙwara guda ita ɗai ta zo, da ta zo kuma aka ɗan yi gane kowa ɗan ya dawo daga baya. Mu kuma muka cike dama muna uzurin mu cike mu baro wajen, duba da mun koma can baya ga abin da faru. To dama dai uzurin mu mun samu mu kawo Gusau muka wuce ciki.
A ita hanyar Gusau zuwa Magami, ba na san akwai jami'an tsaro da ke sintiri a hanyar ba da kuma waɗanda ake ajiyewa?
Wallahi tallahi duk wanda ya ce akwai wasu ma'aikata da aga hanyar nan, wallahi sai Allah ya tambaye shi, ƙarya ce.
Babu wani ɗan ma'aikaci ko mopul ko soja wanda aka wannan hanya tsakanin Wanke zuwa Magami cikin dai daji a ce an yi gate guda, babu shi. Wallahi tallahi babu shi. Allah tambaye ni ranar gobe kiyama in dai akwai wani ma'aikaci na gani wanda yana iya awa guda ga dajin nan. Kuma mutanen nan ne hanyar su kwara biyu ce zuwa uku wadda an san nan wurin da an aje ma'aikata wurin nan babu ta da za a yi barayi su biyu hanyar nan.
To akwai yawanci escort da su jami'an tsaro suka yi saboda rashin tsaron hanyar.
Gaskiya gaskiya suna yin escort, amma wani lokaci gaskiya duba da mu matahaya, ka san mutane ƙauye, mutum ya taso da ƙauye ba kuma wani ɗan guzuri gare shi ba.
wannan escort da ake
Idan muka zo muka taru, wani lokaci sojoji sai zo su yadda mu, wani lokaci kuma idan ba su zo ba muna tunanin za mu yi kwanaki. To duba da in muka kwai kwanakin nan ba za mu samu kuɗaɗen da muke buƙata ba, ko kuma abubuwan da muke buƙata irin na abinci haka da sauransu game da iyalai da sauransu. Ba mu samun damar samun wani abu da za mu ci ga bakin mu, sai mu zo nan zonai ko nan 'yan sakan Magami sai su taimaka su yi mana escort su yadda mu.
To su 'yan sakan makamai gare su waɗanda suke escort da su ko kuma ya?
Eh, suna da makamai, amma gaskiyar lamari ba su da makaman da za su ci gaba da mutanen, illa dai kawai tsari ne da Allah da addu'a uwaye nasu da kuma addu'a da mutane suke musu. Amma gaskiyar lamari ba su da makaman da suke faɗa da barayin ne, illa dai kawai bindigogi ne waɗanda duk na toka ne, kaga ba za su samu damar tunkar barayi ne da suke so. Amma da a ce suna da makaman ƙwarai, na yi tabbata haka Allah ga yau din ma insha Allah ban tunanin 'yan sakan nan zan barayin za su yi tasiri ga 'yan sakan nan.
Barayin da sun ka tare ku suna da yawa ko kuma?
Eh, gaskiya suna da yawa, saboda haka cikin hakukuwa ne suke hito, haka ba za a gane cewa adadin yawansu ba.
To ko sun samu yin garkuwa da wasu?
Eh, tabbas tabbas sun je da mata, gaskiya sun tafi da mata.
Mata da yawa?
Kwarai ko sun tafi da mata, don yanzu haka ma kila akwai mutanen da an ka halba cikin dajin wanda gaskiyar lamari in ba wani ikon Allah ba sai dai an ji warin su a ganon da suke.
To ya maganar motocin da mutanen suke ciki?
Eh, motoci gaskiya gabana da ido na dai abinda Allah zai tambaye na da gobe kiyama, na ga gwab guda ta ƙone rumi, sannan na ga kanta kwara biyu sun kama da wuta da waken suya. Sai dai baruwa ta bana tabbacin an kashe wata koko ba kashe ba, amma gaskiyar lamari ban tunanin ma kantocin nan za su sha su ma.
To su kantocin da waɗannan motocin kunna musu wuta ne an kai koko dai yau?
Eh, ga wannan lokacin gaskiya akwai ɓarawon da ya kama cewa a sa masa wuta, wani na cewa ba sai an sa masa wuta ba, wani na cewa a sa masa wuta, wani na cewa wallahi tallahi sai ya ƙone ko ƙananan motocin gani. To wani lokacin ne sai samu wata gabota, mu kuma lokacin muna cikin haƙi.
Kwakwanci.
Eh, muna kwakwanci cikin haƙi.
A kwanan baya akwai wata mota da gwamnatin jihar Zamfara an kasa a wannan hanya domin taron kasantar ya isa da wannan mota.
Gaskiya wannan motar ban da labarin ta, amma dai wani dan wajen Magamin wani aboki na mai magana da shi ya nuna mana cewa ta zo har kusan su uku, kuma in ta zo da tana zuwa daga nan Gusau ta je Magami ta yi dan abu, ta je dan Gulbi ta dawo. Don gaskiya mu ba taɓa zuwa wajen mu ba gaskiya, wajen dan Saro ba taɓa zuwa ba gaskiya. Kuma gaskiya zuwa ina ga uku ne, zuwa uku ne gaskiya ba su ƙara zuwa ba.
To da ƙarshe menene kiran ka ga hukumomi a kan wannan yanayi da kuke ciki?
To mu dai gaskiyar lamari abin da muke buƙata ga gwamna kawai ya taimake mu yadda Allah ya taimake shi yana shugaban, yana jagora a matsayin uba gare mu, don Allah ya taimaka mana. Duk wani abinci da ke fitowa hanyar ga ta Magami, wallahi sani ne babu wani tinƙaho da 'yan Zamfara suke yi, musamman Gusau, fiye da wannan hanyar. Shinkafa, wake, masara, komai da komai sama ga mota 100 tana hitowa yankin nan ga yini. To kuma yanzu ta kai ta kawo mota kana ganin biyar ta shigo, bakwai zuwa dai 20 haka kaga sun hito. Kuma na tabbata haka Allah in bancin da Allah ya sa 'yan sa kai suna escort ga wannan hanya, tsakanina da girman Allah kila sai an yi sati guda baka ga wani mota ta hito daga hanyar Magami ba. Sannan yanzu haka magar da muka yi da kaya har dan gulbin mutum na kwana bakwai biyar ba a musu escort ba, ko ba haka ba. Amma na tabbata haka Allah insha Allah in ana buƙatar yin aikin to wallahi ko yan bijilanti aka taimaka ma da makamai na ƙwarai wa'anda an san su, an san uwayen su, an san kowa da kowa nasu, aka ɗauki makaman nan aka ba su, aka buƙace su kuma lokacin da ake buƙata na san za su ba da abun nan. To insha Allah za a zanna lahiya, don in Allah su yarda su sun san inda suke kuma za su yaƙi su.
To Allah samu dace.
Amin.